الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. To Allah yana ci gaba da ba mu labari kuma yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama don ya masa tasliya da suke cewa qala zan qawla la nuzila alayhi qur'anu jumlatan wahida. Shi wannan wani irin littafi ne wanda maimakon a kawo shi ko a dunkule a zuwa gaya mana me ake nufi, a karanta mana daga sama daga farko har ƙarshe, kullum sai a yi ta kawo mana tsibi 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 tsibi. Wannan wani irin littafi ne kenan? Wannan shi ke nuna cewa kenan abu ne da ake tsara shi, inda abu ne daga Allah a kawai za a gan shi ne kawai taki kawai gaba ɗaya ya taho. Amma tunda abu ne shiri ne na waɗansu da suke zuwa su shirya, a yi rihazal, a gyaggyara, a tsara duk yadda ya kamata a zo a gabatar yadda zai burge mutane, kafin a tsara kuma na wani sati, a tsara na wani wata, a hankali a hankali, yana nuna cewa kenan tsara shi ake. Da za nu zira alai Qur'anu jumlatan wahida, inda daga Allah ne to me yasa ba saukar da shi gabaki ɗaya ba, sai kullun tsibi tsibi? Sai Allah ya ce kazalika linusabbita bihi fuadak. Ai muna yin haka ne ya Rasulullahi don mu baka ƙarfin gwiwa, ka samu ƙarfin zuciya, ka samu sanya na isar da wannan sako. Saboda akwai abin da malamai suke ce, suke ba mu labari a cikin sira na Annabi sallallahu alaihi wasallam na fatratul wahyi da aka yi bayan Allah ya sauko masa da ikra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq. Sai lokaci sai ya ɗauki tsananin lokaci, tsawon lokaci ba wani sako, ba wani sako, sai ya zama hankalin shi duk ya tafi can, duk ya tafi can, yana ya shiru, ya shiru, ya shiru, ya shiru har yanzu. Sai yake cewa ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Allah yana nan yana tare da kai. Saboda sau da yawa idan mutum soyayya ku ko kusacin ku ya kai wani matsayi, in aka daɗe ba ku yi magana ba, to ko kuma watakila a samu akasi kai ta buga waya, ko ka samu wayarsa a kashe, ko kuma ka ta bugawa a samu akasi cewa lokacin da kake buga wayan nan shi kuma na cikin wadansu sun gulla wanda ba su bashi dama, ba shi dama ya ɗauki wayar ka ba. Ko kuma da ya saba aike wajenka sai ka ga shiru, an ɗauke kafa, ba magana, ba labari, lafiya wane, lafiya wane, lafiya, Allah sa dai ba wani abu ne ya ji mummuna game da ni ba, ko ba haka ba ne? Ko Allah sa dai ba wani abu ka gaya masa game da ni ba, ba haka muka saba ba, shiru shiru shiru. Da kullum dai da safe za mu waya, da yamma za mu yi waya, amma yau kwana uku, yau sati guda ba magana, Allah sa dai ba masu son shiga tsakaninmu na ba ne suka samu nasara akai. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yana shiga wannan damuwa na fatara na wahayi, in an jima ba a sauko da wahayi ba. Saboda haka kullum ko da yaushe masoyi yana so ya ji maganar masoyin shi, su zauna da masoyi a yi zance. Dole dama dole zancen ya zama mai daɗi ne inda tsakanin masoyi da masoyi.
Kuma zancen nan ko da za a yi ta maimaita zancen da aka saba yi ne, to ba a gajiya da shi, tunda daga bakin da ba a gajiya da shi ne ake ci, bakin masoyi. Balle kuma duk lokacin da zai zo, zai zo ne da wani abu sabo wanda ba a taɓa ji ba. Ya Rasulullahi, muna so kuma ga wannan Qur'ani ne don mu karfafe ka. Kullum na kusa alaka nan bayar rusuli ma nusabbitu bihi fu'adak. Muna baka labarin annabawa ne don mu baka ƙarfin gwiwa, ka samu sanyin zuciya da nutsuwa cewa ba kanka aka fara ba, kai ne farau wanda aka karyata. To sai Allah yana gana muhawara na manzanni da suka yi da mabiyansu ko kuma da kafiransu wanda suka kafirta su, wanda suka yi ta jayayya da su. Ya ci gaba da gaya mana, sai ke cewa qalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mislukum. Suka ce, wai me bambancin mu da ku kam? Ga mu nan kabilan mu ɗaya, kai wane, kai dan yaro nan, shekaran jiya na kafin ka kana fitowa gajeren wando, yau zaka zo ka ce wai kai ga kanan Allah ya aiko ka. Eh, kana ganin mu dattawa gashi nan, mu ne muka je auren mahaifiyarka ba, muka sayi goro, amma yau zaka zo ka ce wai kai ne shugaban mu, kai ne za mu saurare ka, kai ne za ka kawo abin da mu sani ba. Yaushe aka haife ka? Kamar yadda ya faru ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara isar da sako, da ya kira dangunansu gabaki ɗaya, ya yi shela, yake ce musu, idan na ce muku ga waɗansu nan za su kawo muku hari, za ku yadda? Suka ce, ba ku taɓa yin ƙarya ba. Sai ce, to inni nazirun lakum bayna yaday azabin shadid. Allah ne ya aiko ni in yi gargaɗi ko in ba da albishir. Sai aka rasa wa zai yi masa magana. Mutum ne ba taɓa jin shi ya ƙarya ba, mutum ne ba ta san shi da wani abu harka ta aljanu ba, mutum ne ba san shi da wani abu ta wauta ba, mutum ne ba san shi da wani abu harka ko yin ta maroƙa ko ta mawaƙa ba. Mutum da aka san shi na tsatse, kowa na jin daɗin shi, kowa na yabon shi, bai taɓa yin ƙarya ba, kuma ya zo ya faɗi wata magana wacce hankali bai zai kama ba. An shiga tsaka mai wuya. In makaryaci ya yi ƙarya, wannan dama an saba. In wanda ake tsammanin ƙarya daga wajen shi ya ƙarya, wannan dama ana sa rai ƙaryan za ta zo. Idan mai gaskiya ya faɗi magana da hankali za ta kama, ba matsala, ba matsala, ba wani abun ruɗani a ciki. Amma mai gaskiya ya faɗi magana da hankali bai zai kama, kaga an shiga ruɗani. Sai aka rasa waye zai yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam magana, waye ya isa. To sai wani tsohon banza sai tashi sai ce shi a matsayinsa shi uba ne yake masa, saboda haka shi yana daman da zai keta shi a gaban kowa. Ya keta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya gaya masa bakar magana. Shine Allah ya sauka masa da tsinuwa, tabbata da Abi Lahab matabba ma gana an walu maksab, sura guda. Saboda haka Allah ya ce muna sauko maka da wannan ne saboda duk lokacin da aka sauko da abu sabo, mu sauko maka da abu sabo. Duk abin da sabo ya faru, mu sauko maka da sabon abu. Qalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mislukum. Suka ce ƙwarai kuwa, ba shakka ba ku yi ƙarya ba, gaskiya ku faɗa. Wallahi ba mu da bambanci da ku, ku mutane ne, mu mutane ne, ƙabilunmu ɗaya, iyayenmu ɗaya, dangunanmu ɗaya, jininmu bai da bambanci da naku, komai daidai muke, lallai waje ɗaya muka tashi, ba wani abu da za mu gwada muku. Amma kuma Allah yana da dama ya zaɓi wani cikin bayinsa, ya ce shi na ɗora zai zama jagora, shi zai zama shugaba, shi ne zai zama kuma me zai zama dai, kowa da abin da Allah ya tsara masa na rayuwa wanda zai zama. Yawa, waɗannan sarakuna, wannan sarki zai yi, wannan mai kuɗi zai zama, wannan malami zai zama, wannan mai hikima zai zama, wannan mai farin jini zai zama, wannan mai yawan ‘ya'ya zai zama, wannan mai yawan gidaje zai zama, wannan mai ƙarfi zai zama. Allah ya yi mutane iri ɗaya in ka gansu, amma kuma kowa da abin da Allah ya keɓance shi da shi ya bashi wanda ya ba ɗan uwan shi. Shine abin da ake cewa miza. Wani ya fi wani da abu kaza, wani ya fi wani abu kaza, kamar yadda za ga hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce maka sahabi wane ya ce Ya ce maka, kamar ya ce maka Abu Zarri, ba duk abin da yake bayan ƙasa ba wanda ya kai Abu Zarrin lahaja, magana ta gaskiya, wanda ya fi shi gaskiya. To baya nufin kuma, baya nufin cewa ya fi kowa. Ko da wani bai fi shi ba, to baya nufin ya fi kowa. Misali, Sayyidina Umaru, a ce maka idan ya ɗauko, in yana tafiya, in ya haɗu shaɗan, shaɗan yana kaucewa. Shaɗan yana tsoron sa, amma baya tsoron annabi ba. To shine abin da ake cewa miza. Saboda haka Allah yana bambance mutane, kowa ya bashi abin da bai ba wa ɗan uwansa. Ba shakka kuma da gaskiya mu daidai muke da ku, mutane ne kamar ku. Walakin la yamunnu ala man yasha min ibadi, amma ya Allah yana zaɓen waɗansu bayinsa, ya musu wata baiwa, ya musu wata falala, ya keɓance su da wani abu wanda bai ba waɗansu ba. To wannan yana cikin karama da Allah ya yi wa ɗan adam fiye da sauran halittu. Ba san da za ka gani a ce gashi nan wannan san zai sayi shanu 100, daidai yake da shanu 100. Babu. Ba akwai? Ba dokin da za ka gani a ce wannan dokin daidai yake da dokuna 100 kamar sa, da ƙibansu da komai da ƙoshinsu, in ka gansu daidai suke. Amma kuma wannan san ya fi shanu 100. A dabbobi babu wannan. Amma ɗan adam da Allah ke cewa walaqad karramna bani adama, sai Allah ya girmama shi, ya zama mutum ɗaya ɗan adam ya fi mutum 1000. Mutum ɗaya ɗan adam ya fi mutum 10,000. Mutum ɗaya ɗan adam ya fi mutum 100,000. Mutum ɗaya ɗan adam ya fi mutum miliyan 1. Kuma in ka gan shi ba, wataƙila ma ya zama kumama ne. Saboda wannan karama ɗin da Allah ke cewa walaqad karramna bani adam. Da saboda haka Allah ya girmama shi da wannan, shine ya zama yana da, kamar yadda muka fara faɗa jiya, yana da network tsakaninsa da Allah da yake karɓan sako kai tsaye. Su mala'iku kamar suna cikin studio ne inda ake yaɗa abubuwa, ake harba abubuwa duniya ta ji. Duk abin da ake suna wajen. Saboda haka ba sa bukatan a sanar da su wani abu. To wanda saƙon da zai isa wajen su, su ne ‘yan adam. To su ne suke bukatan network don su karɓo wannan saƙo ɗin. Su Allah ya musu wannan miza, su kuma su isar wa duniya. Ita kuma dabba, ita ba ta can wajen studio ɗin, ba ta kuma, sannan kuma ba ta da network. Saboda haka ita a ƙasa kawai take gaba ɗaya. Shi ne muka faɗa jiya cewa Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu, Allah ƙara masa lafiya, yake cewa shi ɗan adam an rakaba shi daga abu biyu, wato abu biyu aka haɗa aka yi shi, ƙasan shi dabba ne, saman shi kuma mala'ika ne. To saboda haka, kamar yadda ke gaya mana kullum, har Allah da ya halicci Annabi Adamu, mala'iku suka ce, "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak." Allah, ka rasa wanda zaka tura bayan ƙasa sai wannan mutum wanda zai je ya ta ɓarna, ya ta kashe-kashe, ya ta ƙwace mutane kaya. Ka rasa wanda zaka tura sai shi. Sai Allah ya ce, "Inni a'lamu ma la ta'lamun." To abin da ya faru ya faru har ya kai ga Allah ya faɗa da shaiɗan ya tsine masa. Sai shaiɗan ya ce to, sai shaiɗan ya ce shi kuma ya alƙawari sai ya ɓatar da ɗan adam ta ko ta ina. Summa la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Wa la udillannahum wa la umanniyannahum wa la amurannahum falayubtikunna adhana al-an'ami wa la amurannahum falayughayyirunna khalqallah. Ta ko ta ina ce sai na yi kata-kata da su, sai na yi fata-fata da su, sai na lalata su, sai na halaka su, sai na dammara su, tunda ka tsine mu a dalilin su. To sai ya zama shi wannan hankali na ɗan adam wanda Allah bai ba dabba ba, shi ne yake karɓar wannan sako daga Allah ɗin. To, idan wannan hankalin ya samu matsala, to shaiɗan sai ya amfani da wannan hanyar yadda zai gurɓata maka network, yadda network ɗin ba zai iso wajenka yadda ya kamata ba. Ya ɓata maka network, ba a ji, sako baya isa. Ko kuma ya turo maka hackers, a sace maka hanyar layinka, ana turo maka waɗansu saƙonni na ƙarya ba na wanda kake tsammani ba. Wani ya sace layinka, ya shigo layinka, ya hacking layinka, ya shigo, ko yana sace maka kuɗi, ko yana aiko maka da waɗansu saƙonni, ko kuma kuna magana da shi da sunan layin wani, ko ba yi da layin wani, kaga ya bugo maka layin wani abokinka ko wani ƙaninka ko matarka, ana magana sosai da layin ne, ko ba yi. To shine shaiɗan duk waɗannan hanyoyin ya ce sai ya bi su, ya bi su don ya lalata mana sha'aninmu gaba ɗaya. To sai ya zama saƙon nan ko ya iso ko a hana shi isowa, shine na hackers kenan, ko kuma ya iso a gurɓace. Ko a ya ƙi isowa, ma'ana a toshe maka hanya, a gurɓata maka, baka ji, ba a jinka. Ko kuma a gurɓata maka wannan saƙon, a sa maka muryan wani da lamban wani, ana baka wani saƙo na ƙarya saboda a sace maka kuɗi ko a sace ka. To daga ciki waɗannan hanyoyin da shaiɗan ya bi shine ya yi amfani da waɗansu hackers ɗin wanda za su zo su ɓata maka wannan network ɗin don kada ya iso daidai. Ta ina ne muke gane network ya gurɓace? Yadda za a gane network ya gurɓace, akwai alaman tambaya. Mutum ya zo ya yi tsarki, ya yi alola, ya zo ya tsaya gaban Allah, ya yi iƙama, ya ce Allahu Akbar, kabbara harama, ya kama Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Sai wani kuma sai ya zo, shi ma yana cewa Allahu Akbar, Allahu Akbar, yana harbin shi. Kai kana Allahu Akbar kana sallah, wani ko yana Allahu Akbar yana harbin ka. Ba samu matsala ba? Ai ya kamata magana ku kada ta zama iri ɗaya, tunda aikin ku ya bambanta, to magana kuma ta bambanta. Idan mai sallah zai zo gaban Allah yana Allahu Akbar, to ya kamata duk wanda zai kashe shi kuma zai zo da bindiga yana harbin sa, shi kuma a ji yana cewa ash-shaytanu akbar, saboda a samu ayi balance. To kaga an samu matsala, network ya samu matsala a hanya, ya gurɓace. To yana da cikin hanyoyin da shaiɗan ya bi na ɓata wannan saƙo ne za su a yi ta kafirta juna, wani kafiri, wani mushriki, wani ɗan bidi'a, wani maganganu marasa daɗi, marasa kyau. Kullum ana ƙara wa shaiɗan jama'a, ana rage wa Annabi sallallahu alaihi wasallam jama'a. Wannan kenan. Sai kuma hanya ta biyu, wanda shi wannan an gurɓata saƙo ne, an gurɓata shi, ya gurɓace kafin ya iso. Sai hanya ta biyu da za a hana saƙon kuma isowa. Ya za a hana saƙo isowa? A hana wannan network ɗin gaba ɗaya, a toshe shi, a toshe layinka gaba ɗaya, a buga, a buga ba a ji ka ba, kana ka buga, ka buga ba ka ji ba, kuma da gangan za a maka. Shine Allah ke cewa, ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة Fil baghdai, an yaj'ala bainakum adawata wal baghdha fil khamri wal maisir. Shaiɗan daga cikin hanyoyin da zai amfani da su wajen lalata ku da gurɓata ku da halaka ku da fata-fata da ku da lalata ku da halaka ku da tabbata cewa kun yi asara duniyar ku, zuwan ku duniya bai muku amfani ba. Daga cikin hanyoyin akwai hanyoyin shaye-shaye. Fil khamri wal maisir, hanyoyin shaye-shaye da hanyar caca. To shine Allah ya jarrabe mu a wannan zamani, zama shaye-shaye ya zama ba komai ba. Mu nan muna nan, shehunanmu suna kokowa da taba, kar mu sha taba, kar mu sha taba, in za mu karɓi ɗariƙa kada mu kuskura sai mun yarda cewa ba za mu sha taba ba. To abu ya zo ya girma, yanzu ba maganan taba ake ba, maganan shaye-shaye ake. Yara ƙanana, ka ji an ce maka, a ce maka gari kaman Kano, wanda ita ce hedkwatar musulunci ta Najeriya gaba ɗaya, a ce maka ita ce babban tasha ta da hada-hadan kayan shaye-shaye na maye. Saboda me? Saboda ana targeting su musulmi ake targeting. Su ake so a halaka, su ake so a lalata, su ake so a raba su da tunani, kada su yi abin tunanin da zai amfane su. To, abun mamaki kuma sai ka samu kuma a ce kuma garin da ke bin Kano ma kuma ka samu kuma a ce shi ma garin musulmi ne. Duk kuma da gangan ne ake yi. To, unfortunately mu kuma sai muka biye wa wannan. Saboda me? Saboda a raba mu da addinin mu, a raba mu da Allah, a raba ka da tunani, a raba baka ma san ma me kake ba tukunna, balle ka natsu ma ka san Allah ya ce, Allah ya ce ayi, Allah ya hana. Saboda haka dole ne jama'a a tashi a yaƙi wannan batsala ta shaye-shaye da ta zama ruwan dare, har da matan aure aka ce ba suna yi. To, idan aka ce yara sun zama 'yan shaye-shaye, ko kuma a ce ma har matan aure sun zama 'yan shaye-shaye, idan uwar yaro tana shaye-shaye, to ita kuma me ake sa ran za ta haifa? Ana maganin yanzu ma rayuwa ta gurɓace, ƙasa ta lalace, tarbiyya ta lalace, ta gurɓace. To idan aka ce iyaye irin na da sun haifi 'ya'ya wanda yanzu ake fama da 'ya'yan, ba san ana ta ƙoƙarin yadda za a yi a tare can, tare can, yadda za a yi da 'ya'yan, an rasa yadda za a yi. Iyayensu da ba sa shaye-shaye. To yanzu aka wayi gari aka ce matan aure suna shaye-shaye. Idan suka haifi 'ya'ya, me kake sa ran wannan 'ya'yan za su zama su kuma? Saboda haka dole ne mu tashi tsaye. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, fa zalika adhafu al-iman." Cewa dole ne duk wanda ya ga ana abu mummuna mara kyau, ya tashi ya yaƙi abun da hannunsa, sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Idan bai zai yi da hannu ba, ya ce dole ne ya canja wannan abun da baki. Idan ya yi da baki ya gagara, to dole ya ƙi wannan abun a ran shi. Kada ya zama kuma an zo ana mujamala da mutane, mutum ka san mutum banza ne, ka san halayensa, amma a ganku da shi, shine abokinka, za ku zauna majalisa ɗaya, za a ganku a mota ɗaya, za ku je wuri ɗaya tare, amma kai ga ka mutumin kirki, shi kuma mutumin banza. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم. Duk inda kuka ga ana sabon Allah, ana abubuwa marasa kyau, in ji Allah ya ce kada ku kuskura ku zauna a wurin. Hatta yakhudu fi hadithin ghairi innakum idhan misluhum. In kuma kuka ƙi, kuna tarayya da mutanen banza, ko ƙi rabuwa da su, suna abun da suke suna yi tare, kuna zaune kuna jin su, To kuma kun zama irin su, ba ku da bambanci da su. Saboda haka dole ne a yaƙi wannan zahira ta shaye-shaye, kowa da irin ƙarfinsa da kuma irin matsayinsa da kuma iyakarsa da Allah ya ɗora masa na hana abu mummuna. In nahnu illa basharun mislukum walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadi. Amma kuma ai mutane Allah bai yi su ɗaya ba, kowa da irin abin da Allah ya masa, baiwar da Allah ya masa. Saboda haka in mun ce Allah ya aiko mu, ba ƙarya muke ba. To a cikin zancen su suna cewa qalat lahum rusulu, suna jawo hankalinsu cikin tausasawa da jan hankali, da kamar yadda Allah ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, ba da miyagun kalmomi masu kausasan lahja ba, a da maganganu masu laushi, shine taushi. Shine ce qalat lahum rusuluhum, kamar sun ja su gefe suna cewa ku ji mana, ku ji mana, ku ji mana, ga yadda abu yake, ga eh haka ne, haka ne, eh muta haka daidai muke ko eh mun je daidai muke, amma kuma ai kusan ai dai ni dai kusan dai ba daidai muke da sarkin garin nan ba ko? Eh, kai yanzu baka saka ce daidai kake da sarkin garin nan ba, kuma baka fi shi komai, bai fi ka komai ba, da girman gaɓoɓi da kyan halitta, amma kuma ka san ba daidai kuke ba. Saboda haka Allah yana bambanta mutane, kowa da irin bayar da Allah ya masa, mu kuma irin bayar da Allah ya mana kenan. Walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadi wa ma kana la an na'tiyakum bi sultanin illa bi iznillah. Kuma da kuke cewa mu kawo muku hujja, mu kawo muku hujja, mu kawo mu'jiza wanda za ta tabbatar da cewa mu annabawa ne, da da hali da mun kawo muku, amma ba mu ne muke yi ba, ba mu ne muke ba, Allah ne yake yi. Saboda ka sai lokacin da ya ga dama ne zai yi. Ya kawo shi kenan, in bai kawo ba mu da mun isa muku da sako, ko ku yadda ko kada ku yadda, in an je dai lahira mu muna da abin da za mu kare kanmu cewa lalle mun isar da sako. Amma mu kawo muku mu'jiza, mu kawo muku burhani, ko mu kawo muku hujja ko ga rabadau, wannan ba a hannun mu yake ba, sai Allah ya ga dama ne zai kawo. Kuma kan la na takum sultani illa bi iznillah wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Mu dai mun fawwala labarin mu gabaki ɗaya wa Allah, mun mika masa komai da komai, mika masa wuya, sai abun da ya ga dama yayi. In ya ga dama wannan wa'azin da muke muku din ya shiga kunnen ku ya fita ta ɗaya kunne. In ya ga dama wa'azin ya shiga kunnen ku ya zauna muku a zuciya ya muku amfani watakila yanzu, watakila kuma can daga baya ya zauna zuciyarku, daga baya kuka yi tunani, kuka yi nazari, ko bayan shekara, shekara 2, watakila daga baya Allah ya shiryar da ku. Ko kuma Allah ya ga dama ya kawo mujiza, ko kuma ya daga ya ki dawa ya kawo, ya ki kawo mujiza din. Amma mu dai mun miƙa lamarin mu gare shi, in ya ga dama ya shiryar da ku, in ya ga dama kuma ya bar ku a yadda kuke, sai yadda ya ga dama ya. Mun fawwala lamarinsa, mun san shine mai yin komai, sai abun da yayi ne zai faru. Allah fa tawakkalul mu'minun, dukkan wanda yake da imani, dukkan mu'minai halin su ne suke masu fawwala wa Allah lamarin su. Saboda haka mu ma mun fawwala wa Allah lamarin mu gabaki ɗaya.
وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون.
وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدينا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. Suka ce su manzannin suka ci gaba da muhawara da su cewa me zai hana kowa ba za mu dogara ga Allah ba, tunda mun san aikin Allah muke, abin da kake yi don Allah, baka bukatan wani ya gode maka, baka bukatan wani ya yabe ka, baka sauraron wanda ya zage ka ko wanda ya cutar da kai ko ya gode maka, ba ruwanka, kana yi don Allah ne. Inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukuran.
Kawai kana yi don Allah, tunda kana yi don Allah, to ba ruwanka da abin da jama'a za su ce. Ka fuskanci Allah kawai, shine abin da ake cewa ikhlasi. Ka yi abinka saboda Allah, ba ruwanka da abin da jama'a za su ce, ko su zage ka, ko su yabe ka, duk ɗaya. Ko a baka tukuici, ko a doke ka, duk ɗaya. Kai da wanda ka yi domin sa ya sani. Sannan kuma a wajen yi domin sa ɗin nan, kada ka yi kuma kana sauraron a biya ka. Ya zama kamar ka sa Allah sharaɗi kenan, ka zama ɗan ƙwadago, kai aikinka a wuni, duk wuni kaza ke biyan ka, a awa kaza ke biyan ka. Saboda haka in Allah ya sa ka aiki, to duk awa sai ya biya ka. Kana lissafi. To nan kuma aikin ka zai je ya lalace, ya zama Allah ya gaba ɗaya ya ƙi karɓan aikin, saboda ka sa Allah sharaɗi, ka yi masa dole. Shi Allah ba ya masa dole. Saboda haka kullum na farko ka kyautata niyyanka wajen aiki. Ka iya ƙoƙarin ka kada shaiɗan ya shiga aikinka. Wa imma yanzaghannaka mina shaytani nazghun fasta'iz billah. Duk lokacin da ya kawo maka wani khatiri, ka kore shi. Na biyu, bayan ka kyautata niyya, ka yi aiki, to kada ka bari kuma bayan kayan aikin kuma ya zo ya ɓata aikin. Saboda me? Ai lokacin da za ka yi aiki, ai bai san za ka yi aiki ba, saboda shi shaiɗan baya ganin zuciyarka. To idan ka yi aikin kuma abun ya fi haɗari, saboda mai aikin ya riga ya fito fili, kowa na gani. To lokacin ne ba zai zuba maka chemical ya narka aikin gaba ɗaya ya lalace. To shi yasa za mu ga Annabi Ibrahim yana karantar da mu a cikin Suratul Baqara, shi da ɗansa. Allah ke ba mu hikaya yana cewa, wa iz yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Annabi Ibrahim, wanda gaba ɗaya a halittar Allah mutum ɗaya ne kawai ya fi shi, amma yana aiki, aikin nan kuma gina masallaci ne. Masallacin nan kuma ba masallacin Kaduna ne ko na Kano ba, ko na Bauchi ba. A masallaci ne a garin Allah. Inna umirtu an a'buda rabba hadhihi albaldati allazi harramaha wa lahu kullu shay. A Makka ne yake gina masallacin, garin Allah, garin da yafi kowane gari albarka, yake gina masallaci. Kuma ba masallacin wai a garin Makka ba ne yake ginawa ba, a'a, ɗakin Kaban ne ma, da kan ɗakin Kaban da kan shi yake ginawa. Da Allah aiki bai gama cika ba na karɓuwa, bai gama cika sharadi na karɓuwa ba. Eh, Allah ya fita daga aiki, ya fita daga babban bawan Allah wanda Allah ya yarda da shi, wanda duk halittar Allah ba wanda ya fi sai mutum ɗaya. Kuma aikin nan na alheri, kuma a garin alheri, kuma sai ya zama ya fi kowane alheri a garin alheri. Don Allah ki bai gama cika sharuɗa na karɓuwa ba? Ya gama cika sharuɗa. Amma Annabi Ibrahim bai ce, Allah ga aikin nan na yi maka, to ina sauraron alƙawarin da ka yi, wanda ya gina maka masallaci za ka gina masa gida a aljanna, saboda haka na yi booking daga yanzu, na yi investment, na gina wannan ɗakin Ka'aba, don in mun je lahira a aljanna ka nuna mun gidan da ka gina mun na wannan Ka'aba da na gina maka. A bai yi haka ba. Shi da ɗansa suna gina ɗakin Ka'aba, cewa suke, "Rabbana taqabbal minna." Allah ka karɓa, ka karɓa. Ba fa ka biya mu ba, ka karɓa dai tukunna. Ba sai an karɓa ne za a biya ba? Eh? Ba sai an karɓa ne za a samu yardan Allah ba? Eh? To yanzu yana matakin a karɓi aikinsa ne ba tukunna. Da Allah ya yi ƙoƙari a karɓa, ko da ba za a ba shi ko kobo ba, shi dai a karɓi aikin kawai. Kamar yadda mai turare zai zo yana sa muku turare, ba zai ce muku a sayi turare ba.
Shi dai kawai ku sa turare. Har shekaran jiya wani mai turare ya zo yana sa mana. Sai wani da muke zaune da shi ya ce ya ji ana hira da wani mai turare a gidan rediyo, ana ce masa, wani ƙalubale kake fuskanta a sana'arka? Ya ce shi ba ƙalubalen da yake fuskanta a sana'arsa kamar ya zo zai sa mutane su turare su ce a a a. Ba wai rashin ciniki ba, ba rashin ciniki ba, a'a, ba rashin kasuwa ba, a'a, ya zo zai sa maka turare kyauta, ba wai yana sawa ba a biyan shi ba. Misali ya ce maka na sa mutane yau na fita na shafa mutane turare mutum 50, amma mutum ɗaya ne kawai sai turare na. To wannan wanda ya shafan duka a cikin nawa nawa ne riban wannan na mutum ɗayan da ya saya zai biya wannan mutum 50 da aka shafa turare nan ko bai zai biya ba? Shi tunaninsa ba haka ba ne. A'a, me yasa zai zo ya ce zai sa maka turare baka roƙa ba ko bai ce ka kuɗi ba, sai mutane su ce a a a a, da Allah bari, da Allah bari, da Allah bari. Yace shi ba abin da ke damunsa cikin sana'a sai ke kalubalen da ke fuskanta kaman wannan. To sai ba kai ma ka zama haka, buƙata ka Allah kawai ya karɓi aikin ka, ba maganin ya biya ka ne, don tsakaninka da Allah ba biya ba bashi. Kuma lana Allah an tawakka Allah. Me yasa ba za mu dogara ga Allah ba? A dole mu ne mu dogara ga Allah tunda mun san aikin sa muke yi. Saboda haka mun shirya da duk abin da zai same mu, tunda mun san ba aikin banza muke ba. Wa qad hadana subulana, bayan ya riga ya shiryar da mu, ya nuna ma dukkan hanyoyi na kirki wanda za mu bi mu da shi lafiya. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Allah ya riga ya shiryar da mu, ya nuna dukkan ayyuka na alheri da za mu yi. Duk wanda yake son aikin alheri, in ya bi iri kaza, yayi kaza, yayi kaza, sakamakonsa kaza ne. Duk wanda ya kaza, ga sakamakonsa kaza ne. Duk Allah ya riga ya mana, ya nuna mana komai filla filla. Ai ba sai mu gode masa wa tunda mu har ya shiryar da mu, ya buɗe mana idan dunan mu, ya nuna mana shiriya shiriya ce, ya nuna mana bata bata ce. Wa gada dana subulana, ya bambance mana gaskiya da ƙarya, saboda ita ma wannan baiwa ce, ba ƙoƙari ba ne ke ba da shi. Shi sa Qur'ani ke cewa alhamdulillah allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa alhamdulillah ala ni'matil islam wa kafa biha ni'ma. Saboda kullum ka riga gode Allah idan Allah ya sa ka cikin shiryayyu, kullum ka gode Allah. Kada ka zama kullum kana magana mu ne, mu ne Ahlus sunna, mu ne kaza kaza kaza, mu ne waye waye waye, wane batattu, wane dibgagge, wane lalatacce, wane, sai ka ce kai ne aka baka ka raba aljanna. Ka ji da kanka, alaikum anfusakum, ka yi fama da kanka tukunna. Wani mutum yake gaya mu, ya ce ya ga waɗansu mutane cikin abokansa, ya kira mun sunan wani mutum, ya ce suna zarginsa, suna yaɗa labari cewa yana neman matan mutane, yana neman matan aure. Shi mai ban labari ya ce, amma ni ban shaida ban gani ba, amma waɗannan mutanen da suke yaɗa wannan labaran suna shaida Allah ya jarrabe su da wannan. Saboda ka daina zancen mutane, ka daina cin naman mutane, ka yi ta kanka. Musamman yanzu a wannan wata muna azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man lam yada qawla zuri, man lam yada qawla zuri wal amala bih falaysa lillahi haja fi an yatruka ta'amahu wa sharabahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkan mutumin da bai bar ƙarya da duk abin da ke alaƙa da ƙarya ba, ko aiki da ƙarya ba, ko ƙazafi ba, falaisa lillahi haja, to Allah baya bukatan wannan mutum in dai azuminsa bai zai hana shi cin naman mutane da yau mutane ƙarya da yau mutane ƙazafi ba, To Allah bai bukatan azuminsa, bai bukatan ya bar cin abinci, ya bar shan ruwa, ya sani cewa kishin banza yake. Saboda haka a kiyaye. Ko baka azumi abu ne mai haɗarin gaske, balle kuma kana azumi, ya fi lalacewa, ya fi ɓaci. Wa lana Allah ta ka Allah ga hadana subulana wala nasbiranna ala ma azaitumuna. Mu kuma wallahi muna shirye, shine ma'anan tawakkali. Muna shirye da duk abun da zai same mu ta ɓangaren ku, wallahi mun yi ready. Ina ce abun da zai same mu don Allah ne zai same mu, to wallahi mun shirya. Mun shirya abun ya same mu. Wal nasbiranna ala ma azaitumuna. Za mu doge, za mu yi haƙuri da duk izayar da za ku mana, da cutar da wanda za ku mana, da azabtar wanda za ku mana. Mun shirya wanda za ku yi mana gaba, kamar yadda muka shanye abin da kuka yi mana na baya. Wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun. Ai tunda muka ce muku mu muminai ne, mun ba da tawakkali, mun fawwala lamarin mu Allah, inda gaske ne, to duk wanda ya ce ya fawwala lamarinsa wa Allah, to dole ne falyatawakkal, wa nasbiranna ala ma azaitumuna wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun. Dukkan masu tawakkali ko fawwala lamari ko miƙa lamari ko miƙa wuya, to da Allah suke ba da tawakkulinsu, suke fawwala lamarinsu. Masu dogaro da Allah na gaske, to da Allah suke dogaro, ba da wani ba.
وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين.
قال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين. وقال الذين كفروا لرسلهم. To, sun ce sun shirya duk abin da zai same su ya same su. Wanda ya dogara ga Allah shine wa yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Inna Allah balighu amrah. Wa yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Wa yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, inna Allah balighu amrah. Shine mawdu'in. To, wanda kuma ya dogara ba da wani Allah ba, da Allah ba, to ya dogara da iska, ya kama banza. Shine ma'ana falyatawakkalul mutawakkilun. Wa qala alladhina kafaru li rusulihim lanukhrijannakum min ardina aw la ta'udunna fi millatina. To, aka ci gaba da jayayya. To shikenan, yanzu an koma za a yi, an koma karaman ƙato. Yanzu za a nuna ƙarfi. Tunda kun ƙi, mu mun gaji da jin wannan wa'azin naku. Tunda azabar ta gagara, ta yi, an yi muku azabar ba ku daina ba, an wahal da ku ba ku daina ba, kamar yadda ya zo a na kisan Ashabul Ukhdud na wasama'i zatul buruj, yanda Allah ke ta qutila ashabul ukhdud annar zatul waqud izhum alayha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Wa ma tanqimuna minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'atna rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana muslimin. Saboda dole in ka ce ka rungumi Allah, to fa ka tsaya ka ji ka ga abu da zai same ka, kuma dole ka shirya ka yi haƙuri. Dole ka yi haƙuri da duk abu da zai same ka. To sai suka ce, to tunda abun ya gagara yanzu, mu mun gaji da ku, ba ma bukatan ku a garin nan, saboda kuna so ku canja mana al'ada, kuna so ku canja mana abubuwan da muka gada na gargajiya, kun kawo mana wani abu sabo. Saboda haka ku fita daga garin nan, mu ga abin da muka saba a kai. Saboda haka ku je can wani gari ku je ku yi, in bariki ne ku je ku yi barikancin ku a can, in ma ƙauyanci ne ku je ƙauye ku yi ƙauyancin ku. Mu ba za ku canja mu daga abin da kuka same mu wanda muka gaji iyayenmu da kakanninmu a kai. Lanukhrijannaka ya Shu'aibu wallazina amanu ma'aka min qaryatina aw la ta'uduna fi millatina. Za mu kore ka daga garin nan da kai da jama'a ka gaba ɗaya. Akhriju ala Lutin min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Tunda su sun ce su mutanen kirki ne, su ba su yarda da shaye-shaye ba, ba su yarda da zinace-zinace ba, su yarda da luwaɗi ba, ba su yarda da aikin banza ba. To shikenan, su tsarkaka ne. To mu nan garin 'yan iska ne, nan garin 'yan iska ne. Saboda haka ku fita su je can, su je su yi zai ibada, su je su buɗe garinsu, su kafa garinsu, su je su kafa garinsu, su yi fi abin da suke so. Lanukhrijannakum min ardina, za mu fitar da ku daga wannan gari namu, ba za mu ba ku ku tsiraru ku zo ku canja mana matafiyan gari ba, ku mantar da mu al'adunmu, ku mantar da mu tarihinmu, a share mu a bayan ƙasa, ba za mu yadda ba. Aw la ta'udunna fi millatina, ko kuma wallahi ku kame daga wannan sabon abun da kuka zo da shi sabo, ku zo ku dawo kamar yadda muke tare da ake zaune lafiya. Wannan abun da muka gada shine asalin mu, yanzu kun bauɗe kun shiga wani abu daban wanda ba a sani ba. Saboda haka ku dawo a tafi tare. Wato ba wai su annabawan dama suna cikin kafirci ne suka samu shiriya, kuma yanzu ake so su sake dawo cikin kafirci ba. A'a, a'a, gari ne aka taso da al'adu iri ɗaya, da ɗabi'u iri ɗaya, da mu'amala iri ɗaya, da komai iri ɗaya. To sai wani abu, sai wani sai kawo canji. To kaga wanda ya kawo canji shine ya bauɗe, shi ya zo da abu sabo. Saboda wanda ya zo da abu sabo, ko ka je ka bar gari ka je ka kafa abunka a bariki a sabon gari, ka je ka yi harkarka in iskanci ne. In kuma da'awa ce da tsarkakewa da saura, to mu nan garin yan iska ne, ka je can ka kafa garinka, Madina Quarters, ka je ka kafa garinka. Aw la ta'uduna fi millatina, ko kuma ka zauna a ci gaba da yadda ake da. Fa auhaya ilaihim rabbuhum, wato za ku dawo addinin mu da al'adar mu da ɗabi'un mu gaba ɗaya da yaren mu da komai yadda aka saba da gargajiyan mu, za mu dawo mu tafi kamar yadda ake da, inda kuna so a zauna lafiya. Amma in ba haka yanzu ku kawo mana fitina ne. Aw la ta'uduna fi millatina fa auhaya ilaihim rabbuhum. To da abu ya kai aka kai makura, sai Allah ya ce lanuhlikanna zalimin. Sai yayi wa waɗannan annabawa, waɗannan manzanni da Allah ya musu wahayi, ya ce to ku yi haƙuri, yanzu kan lokacin gamawa da waɗannan mutanen banzan yayi, yanzu ka zan halaka su, sun kai ni makura, saboda haka yanzu ka zan halaka su. Ai an yi wa'azi, an yi wa'azi, wa'azi bai amfani ba. Saboda haka to sun tabbata cewa ashe su ba za su shirya ba, azzalumai ne, kafirai ne. Wato ya riga an rubuta a rubuce cewa su ba waɗanda za a canja ba ne. Wato su suna cikin a Ummul kitabi ma an rubuta su, an rubuta cewa kafirai ne, za a fe su a kafirai, za su mutu a kafirai. Fa rabbuhum lam kana zalimi, za mu halaka waɗannan kafirai wanda da mun riga mun rubuta tun azal cewa kafirai ne, ba za su musulunta ba. Saboda ka bar mu, za mu halaka maka su, za mu halaka muku su. Allah yana gaya manzanni din saboda ya ba su tasliya, saboda in ba halaka su ba, su manzanni suna shiga cikin kunci, a samu damar da za a ƙara ƙaryata su. Ya ka ce kai annabi ne, mun jira, mun jira, mun jira shekara da shekaru, har yanzu ko ciwon kai ba mu yi ba, kaza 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 kaza. To wannan ma yana musu zafi manzanni sosai. To suna shiga kunci da wahala da damuwa a ransu. To Allah yana ganin wannan, kuma waliyansa ne, bai son abin da zai bata musu rai. To sai Allah sai ya sauko Sai Allah shi ma sai ya fishi da fishinsu, sai sauko da azaba. Allah ya kiyaye mu.
ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. فاستفتحوا وخاب كل جبار عنيد.
لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. Kuma ni alƙawarin da na ɗauka muku ba na karya alƙawari. Da na ce muku wa'ada Allahu allazina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa allazina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan ya'budunani la yushrikuna bi shay'an wa man kafara ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. Allah ya riga ya ɗauki alƙawari wa muminai, ya ɗora a kansa, kataba ala nafsi rahma. Ya dubo Allah ba sa shi abu dole, amma in ya ce zai yi to ya riga ya ɗora a kansa kenan, saboda shi ba a canza magana, to ya zama dole a kansa, amma shi ne yayi wa kansa ne, wato ba makawa, shine ma'ana dole din. Wanda za yi misalati da yastakhlifannahum fil ardi, cewa zai halifantar da su, zai ba su mai a bayan ƙasa. Duk wannan kafircin da ake gani duk zai wuce, duk wannan cutar wanda ake da kashe-kashen da ake da azaban da ake musu duk zai wuce, zai zama tarihi, zai zama labarin mali. La yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa allazina min qablihim, kamar yadda ya gadarwa al'ummatan da suka gabace su. Wal makkinanna lahum dinahum allazi tadalahu, sannan zai ba su dama su yi addinin su da hurriya da ‘yanci, yadda Allah ya yadda, yadda Allah ya tsara, yadda shari'a ta ajiye, yadda Allah ya so, haka za su yi addinin, ba tsangwama, ba cutarwa, ba duka, ba zagi, ba tsangwama. Kama sa allazina qalu wala makina dinahum allazi tadalahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Kuma Allah zai canja musu wato wannan razana da firgita da tashin hankali, duk Allah zai canja musu shi ya zama kaman ba a yi shi ba, sai ya kawo musu kwanciyar hankali da natsuwa da zaman lafiya. A wannan lokacin ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a. A wannan lokacin kan za su bauta mun ni kadai, in ji Allah, saboda sun samu natsuwa, sun samu yalwa, sun samu zaman lafiya. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah ji kanmu. Allah ji kanmu, Allah ji kan iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah ya saka wa mu da alheri. Allah ya ji kan musulmi maza da mata, rayu da matattu. Allah ka biya addu'o'i mu, Allah ka yi addu'a, Allah biya bukatun mu, Allah biya bukatun masu neman addu'a. Allah ya karɓi ayyukan mu, ya karɓi ibadun mu, ya karɓi sallolin mu. Allah ya sa mu daga cikin wannan Allah ke inta wuyan sa ƙarshen wannan wata. Allah ya gafarta mana zunuban mu, Allah ya yaye mana damuwoyi, Allah ya daya mana tashi tashin hankula da kashe-kashe da satan mutane da kona garuruwa da satan mata da satan yara. Allah ya kiyaye mana, Allah ya yaye mana. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mu ne muka tsokane ka, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Allah ka yaye mana, Allah ka dube mu da idon rahama, Allah ka dube mu da idon rahama. Allah zo da ƙasar mu lafiya. Allah ya mana dukkan damuwoyi, Allah ya yi mana tsadan abinci da tsadan kuɗi da tsadan rayuwa. Allah zo da mu lafiya. Masu bukatu Allah biya su bukatunsu. Abin da muke tsoro Allah ya kiyaye mu. Bukatun mu manya manya da ƙanana da na nesa da na kusa, da wanda muke tunawa da wanda muke mancewa da wanda muke ambata da wanda muke boyewa, Allah ya san bukatun mu, Allah biya mu dukkan bukatun mu. Labu shau za su boci, Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon kwana, Allah ya biya masa bukatunsa, Allah ya faranta masa duniya da lahira. Fatiha, satu fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره عظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Godiya da wannan shafi take yayata.